Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na biyu. Ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, "Ban iya burga ba, sannan ba na ƙarya, don haka bani da amsar ka. A je a yanzu ina son ka. Wani amfanin san zai yi? Burin abba na ya fiye min san da nake yi maka. Zan iya sadaukar da san domin sa." Shiru ya ratsa a tsakaninsu, ya mika hannu ya amshi jakarta, ya zaro kuɗaɗen da bai san adadinsu ba ya saka a ciki. Sai da ta ga fitar motarsa daga asibitin sannan ta juya ta koma ciki. Ta yi tagumi tana tunanin abin da take shirin aikatawa. Zaɓin da ta yi, girman laifin abin da za ta aikata a wajen abbanta. Ranshi zai ɓaci idan ya farka ya ji ta zagaya bayan idanunsa ta auri wanda ya shata mata layi da aurensa, wanda Hauwa siya ya ban mata, akan koda mutum mai irin halinsa kada ta aura. Me zai faru idan Abba ya farka ya ga ta bijirewa maganarsa? Ta shiga wajen ajiye hotuna tana dubawa, mafi yawan hotunan ya yi su ne a London. Ta fara cin karo da hotunansa da 'yan mata, wasu guntun riga ne a jikinsu, yawanci ya rungume su aka yi hotunan. Ta rintsa idanu, hawaye suna bin kuncinta. Ta fita tare da kashe wayar baki ɗaya. Kanta ta shiga girgizawa ta fashe da kuka. Ta buɗe baki cikin sarƙewar murya ta ce, "Ba mijin aure ba ne, bai dace da ni ba. Amma ya na iya, ƙaddara ta riga fata. Lamari na kamar sani akan ruwa yake, mai wahalar gane kamar ni, ko kuma in kira shi da hawaye akan ruwa. Idanun da suke zubar da shi ne kawai za su bambance launinsa da raɗaɗin da yake fita da fitowarsa." Gabanin almuru direba ya kawo mata abinci, in ji Sadiq, idanu kawai ta zuba wa direban. Har ya ƙaraci sanar da ita, yi mata ya jiki. A nan ne ta cire baki ta amsa, ta ɗora da faɗin, "Kamar mishi da abincin ka ce ba na buƙata." Da sauri ya ce, "Hajiya, ki min aikin gafara, domin idan na koma da abincin nan ba zai yi min ta daɗi ba." Ta taɓe baki ta ce, "Zai aika domin mutuncin saragagge ne." Yana tafiya ta bayar da abincin sadaka, ta ci wanda maƙotansa suka kawo musu. Da daddare ta kasa bacci, sai faman juye-juye take, tana tunanin zaɓin da ta yi da kuma ƙalubalen da ke a cikinsa. A wannan daren bata rantsa ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare, tana tafka da warwara, tana neman wata mafitar. Sai dai duk da ta yi gudan tunanin a cikin ranta, ta kasa samun wata mafitar mai sauri kamar Sadiq. Duk inda ta je a tunaninta, Sadiq shine kaɗai mafitar ta a yanzu. Tana gama sallar asuba, Sadiq ya zo tare da cousin ɗinsa. Tana tafiya tana juyowa, tana waiwayen Abba har suka fita daga ward ɗin. Ta share hawayen da suka zubo mata, a cikin ranta ta ce, "Abba, da fatan za ka yafe min bijirewa maganar ka da nai. Na aikata komai ne domin ceto rayuwarka. Ba na so in zama butul kamar ummata wacce ta gudu ta baka, duk da akan da komai ya faru. A tarihin butulci ban taɓa ganin irin wannan ba." Ya kika gani? Fatan shigar da ni ta zuwa gaida sarkan ta yi. Sadiq ya faɗa da fara'arsa. Ta ɗan kalle shi ne wasu sakanni, ta taɓe baki ta ce, "Ka mun ce ɗan kunnen a gida ne ko sa ƙauyen ta ɓata ne? Ita kuma wannan darar ta saman kanka aran ta kai ko kuma shegen askin kanka ne kake ɓoyo?" Yi shiru, bacin, au, ashe ka san daidai. Na ɗauka da Jesu da ɗan kunnen za mu je gaishe da su ɗin. Ya ajiye mata kula tare da flax, da kulawa ya ce, "Ki karin kumallo." Tai kamar bata ji ba. Ya kira sunanta daga kausassan murya, "Salma." Daga zara ta ce, "Mun yi da kai ina jin yunwa ko kuma na ce ina buƙatar abincinka? Haba, ka rabu da ni in ji da damuwar da take damuna. Ba na son shishigi ko shiga sharaba shanu." Sadiq ya shafi gemun sai ya ce, "Salamatu." Ta tsana a kira ta da wannan sunan irin na tsofaffi. A wajen ta buga mishi gargaɗi. "Don kwatar wulaƙanci ka rasa sunan da zaka kira da shi sai wannan sunan? Da ka san bana so ana kira na da shi? Kada in ji ko in gani ka ƙara kira na Salamatu. Ka kira ni da Salma ko kuma kai shiru da bakinka. Babu dole a kira. Idan kuma kiran sunan ya zame maka dole ne, to kai lugudan labba na furta shi shikenan. Ki ci abincin ko kuma in watsar da ke in juyar da kan mota ta zuwa gida." Ya faɗa idanunsa akan titi. To har idanu ta ce, "Ni kake yi wa barazana?" Idan kalle ta ta wutse idanu sannan ya ce, "Idan kika bijire ne za mu gani, shin barazana nake miki ko kuma cika aiki?" Ta taɓe baki ta ce, "Ashe? Kin san ƙaramin aiki na ne." Ya yi mata dole akan aurensa sannan kuma yana mata barazana? Ji ta zuciya ta taro nana. Ta saka hannu ta share hawayen da suka kwaranyo akan fuskarta ta ce, "Na yadda zan aure ka don in ceci rayuwar abba na. Amma sai kake yi min barazana? Kai ma idan ka fasa kana ruwa, domin wallahi ban da an yaka da ba za ka taɓa samu na ba. Na goma ce in mutu babu aure da na aure wanda abba na ya hana ni." Daga nan bata sake magana ba, ta tattara mishi tsaye shi ta wullar a kujerar baya. Ta kwantar da kanta a kujerar motar tare da rufe idanu. Zuciya da cike da zulumi na halin da abban ta yake ciki. A bakin wani katon batu ke fakin, ya balle murfin motar ya fita tare da zagayawa ɓangaren da take ya buɗe.
Ta kalle shi, ganin babu wasa a fuskarsa, ta fita ya gaba ta bayan shi, suka shiga ɗaki. Bayan rabin sa'a suka fito, tana sanye da rantsatsen leshi ɗinkin umbrella gown. Ta kashe ɗauri samfurin ture ga gatsiya da mayafi a kan kafaɗa. Ƙafar ta sanye da takalmi marasa tsini. Ta yadda ta sauya shiga ne kawai domin ta ɓoye damuwar da take ciki idan sun je ƙauyen. Sadiq na jaye da trolley yayin da take tura baki tana hararsa ta gefen idanu. Ya buɗe mata ɗaya ɓangaren. Akan idanunsa ta rufe, ta buɗe da kanta sannan ta shiga. Ya buɗe mazaunin baya ya saka trolley ɗin. Kasancewa buhunhunan abinci ne a boot. Ta kwantar da bayanta a kujera tare da rufe fuskarta da mayafi. Zuciya tana tukuki. Idan ta tana ya gindaya mata sharaɗi akan biyan kuɗin, sai da jiya sire mata. Da muryarta da ta disa shi saboda yawan kuka ta ce, "Idan ka kai ba tsara ka yi min magana, ina fatan ka san hanyar." Ta ƙarasa kalamin nata da tambaya. Ya jinjina kai ya ce, "Akwai Google Map ai." Bata tanka mishi ba, shiru ya ratsa a tsakaninsu. Rashin baccin da ta yi a daren jiya haɗe da sanyin AC ya haddasa mata bacci. A hankali ta buɗe idanunta, ta ware su akan titin da suke ratsawa. "A ina muke?" ta tambaya. Sadiq ya ɗan kalle ta ce, "Ba tsari, garin sarkaina." Ta taɓe baki. "Shi ne baka tayar da ni ba? Idan na taɓa ki ce min zaki iskanci. Ina tunanin in fakin idan kika tashi sai mu ci gaba da tafiyar." Idan Sadiq ya mata wani abin sai ta ji kamar ta kurma ihu. Har yake faɗin zai tsaya jiran ta tashi daga bacci bayan abban ta yana caran garanga a asibiti, kuma ce ta rayuwarsa ya ta'allaka ni da zuwansu garin. Muryarta tana rawa ta ce, "Idan kuma ban tashi ba sai kai ta zama haddare saboda baka damu da ran abba na da nake ƙoƙarin cetowa ba. Kai cu." Sai da suka ƙara tafiya sannan suka yanki daji, tana nuna mishi hanya. Har yi fakin a wani ƙauye mai yawan albarkatu. Ya fi kama da riga. Ta fito ta shiga gidan babba. Sadiq ya tsaya a mota, wani saurayi Bafulata ne ya mika mishi hannu suka gaisa. Kallo ɗaya mishi ya kamannin da yake da ita. Da gudu Salma ta rungume matar da ke tsugunna a gaban murhu tana haɗa kan itace. "Nene?" ta faɗa tana nemo murmushi ta yafa akan fuskarta domin ɓoye damuwar da take na kurkusarta ta ciki. Nene ta faɗa da fuskarta da murmushi tana faɗin, "Waye kamar Salamatu? Sanda zuwa mutanen birni." Batul ta fito daga bukajin nan ta kira sunan Salma. Sanye take da kayan Fulani na saƙi, tana kallon su ta ce, "Barɗo." Salma ta ce, "Batul." Murmushi da fara'ar da Salma take yi a iyakan labbanta ne, yayin da ta ciki na ciki. Damuwar da tashin hankali na halin da ta rabo Abba yana da gurgusar ta. Ya zame mata dole ta yi kamar babu komai, idan ba haka ba su harbo jirginta. Ta rasa madafa ɗaya da take da ita domin ceto rayuwar mahaifinta. Sama'ila ne ya shigo yana janye da trolley ɗinsa ya ce, "Ke Salamatu, haka ake? Shine zaki baro mutum a waje?" Nene ta ware idanu ta ce, "Dama tare take da baƙo amma bata sanar ba?" Salma ta dafe kai tana faɗin, "Gosh, mantawa ne." Nene ta girgiza kai, "To, Allah ya kyauta. Sama'ila, ka kai shi ɓangaren ku." Yara suka fara shigowa da buhunan abinci niki-niki. Ta zaro idanu waje tana kallon tilin kayan cikin ranta ta ce, "Su kuma waɗannan in biya shi da me? Ko da yake ban saka shi ba, don haka ba zan biya ba. Ya yi sadakar da babu lada." Ta ji hannun Batul suka shiga bukka. Nene ta kwala mata kira ta bata ƙwarya fara, ta kai mishi a ɓangaren Sama'ila. Ta amsa ta ranka ya zuwa ɓangaren. Sai da ta yi sallama sannan ta kutsa kai, yana zaune akan tabarmar makaba, ta ajiye a gefensa. Gashi ne ta ce a kawo maka. Sai da ya murmusa sannan ya ce, "Na gode, amma baɗo haka ake sai ki shigo ki ƙyale ni a waje, ki shanya ni sai da cousin ɗinki ya gani?" Salma ta maimaita sunan da ya kira ta da shi. A ina ya ji sunan har ya san ana kiranta da shi? Ko da yake, kuma ina ya ji shi ya jiyo. Ta murtuke fuska ta ce, "Wai me saka kake min haka ne? Abba na yana kwance a gadon asibiti a halin rayuwa ko mutuwa, amma sai ka riƙa min magana ta barkwanci. Haba, ka san me tausayi mana. Ina buɗe baki ina murmushi ne kawai saboda kada su gane damuwar da nake ciki. Amma ƙuna tana ci na ta ciki. Idan kai kana farin ciki ne da wannan auren, ni kuma baƙin ciki ne ke da shi. Ba na murna ko kaɗan. Don haka na roƙe ka da girman Allah, ka zama mai tausayawa." Ta miƙe ta fita. Sai da ta tsaya ta daidaita yanayinta sannan ta koma. Bayan ta zauna, Nene ta dube ta ta ce, "Waye bakon da kuke tare da shi?" Salma ta yi ƙasa da kai ta ce, "Saurayina ne." Nene ta faɗi da fuskarta da murmushi. "A, ki ce sarkinmu ne kika kawo." Gani dai ba za ta iya ci gaba da zama da kayan ba, sai suke mata wani iri. Sannan tana buƙatar keɓancewa ita kaɗai, domin amayar da damuwar da ke cinta a zuciya. Tunanin mahaifinta yana manne a zuciyarta. Anya kuwa ta yi mishi adalci? Don ta ɗauki kayan Fulani na saƙi ta shiga bayi ta yi wanka. Ta ɓata lokaci tana shashsheka kuka sannan ta fito. Ta mai da kayan da ta cire a cikin trolley ɗin.
Kayan Fulani na saƙi da ta saka sun yi mata kyau, ta fito ziryan adiyar Fulani. Wani Bafulatinin dattijo ne mai dattako zaune akan tabarmar kaba yayin da Salma take durƙushe a gabansa. Baffa, akan Abba ne. Na gabatar mishi da wanda nake so, na faɗa mishi aure nake so, amma ya yi baris da ni. Ya ce karatu zan yi, ni kuma aure nake so. Baffa ya ɗaga kai ya kalle ta na tsawon lokaci. Wannan ya saka ta raina gaskiyarta, yayin da gabanta ya fara dukan uku uku. Jita ya ce, "Shi Safwan ɗin ne ya haka?" Ta kiɗa kai ba tare ta ɗago kai ba ta ce, "Tare muke da shi wanda nake son." Bacin rai bayyana ƙarar akan fuskar sa ya ce, "Tunda aure yake so, ni kuma zan yi miki. Ki je ki turo min shi yaran." Da zumar ta miƙe zuwa ɓangaren da aka sauke shi, zuciya mai saƙe-saƙe akan hanyar ta wani tunani ya zo mata. Idan kuma bayan ɗaurin auren ya ƙi biyan kuɗin aikin sai ya kenan? Cikin ranta ta ce, "Tab, ashe ko da an yi yaƙin ƙare dangi. Yaƙi samfurin kare jini biri jini. Bai sai saka in yi sadaukarwa mara amfani ba, sai dai a mutu." Wata zuciya ta ƙara ayyana mata, idan kuma Abba ya mutu bayan ɗaurin auren. Wannan shi za a kira biyu babu kamun gafiyar ɓaidu. Ta yi tara tana wasu wasi. Anya ba za ta dakata da wannan abin ba? Kada ta zo ta tara wa kanta kunci biyu na rashin mahaifi da kuma auren ɗan shaye-shaye. Daga ƙarshe ta samu nasarar yakice wannan tunanin daga ranta, ta kutsa kai ɓangaren da yake. Tun da ya hango ta ya kafe ta da namijiyarsa, yana murmushi da yake matuƙar mishi kyau. Sadiq namiji ne har namiji, sai dai halayensa san babu na ɗauka. Kowanne ka duba haka suke, babu na dama-dama. "Tashi mu je," ta faɗa a taƙaice, ya yi dariya ya ce, "An gama ranki ya daɗe. Kai dai ka sani." Ta furta tana taka kafafunta zuwa hanyar fita. Taku ɗaya biyu ya tabdo ta suka jera, kamar mai raɗa ya ce, "Kin kyau, kin fito a fulla sak." Tana lura da hotuna yake mata, ta fuski wayar ta yi gaba, ya bi bayanta. Ganin yadda yake sun da kai kamar mutumin kirki, cikin ranta ta ce, "Kamar da gaske. Ki bani wayata." Ta haɗire ta ce, "Ta ƙarfi ce, tunda kana da shi ka ƙwata." Ta raka shi har inda Baffa yake, ta juya ta koma ciki. Baffa ya jim yana nazarin sa na tsawon wani lokaci, sai da ya ja fasali sannan ya ce, "Ba da wani buri da ya wuce in ga Salamatu ta yi aure. Tunda tana son ka zan baka aurenta. Ka je ka dawo da wakilanka tare da sadaki. Maganar lefe da sauransu ka yi mata a gidanka." Sadiq ya kasa da kai ya ce, "Na gode sosai baba, Allah ya ƙara girma." Baffa ya amsa da amin. Sadiq ya zaro kuɗi ya ajiye a gefen sai ya ce, "A saka mu albarka babba." Ya ce, "Allah ya muku albarka, amma ka ɗauki kuɗinka. Ka je ka dawo da wakilanka tare da sadaki, ni kuma zan baka aurenta." Sadiq ya amsa da amin, na gode. Sai da ya gaida Ninne sannan ya fito ya jingina da mota yana jiran fitowar ta su yi sallama. Tana kula abin ɗaki ta yi wuru da idanu. Tun barin ta asibiti safiya yau bata ƙara sanin halin da abban ta yake ciki ba. A kiɗime take, hankalinta ya dugunzuma tana kuka mara sauti. A karo na uku nan ne ta ce, "Wani kan buɗo, me yasa take abin ɗaki har tsayin wannan lokacin kamar mai kashin danƙo? Jiran ki fa yake yi ku yi sallama ya tafi." Ta firgi ta wanke fuskarta, ta fito ta doshi hanyar ƙofar gida. Tana ɗaga ƙafarta tana saukewa. Tana ta'ajibin yadda har ƙafafun da suka iya ɗaukar ta bayan tarin damuwa, tashin hankali da fargaba da take ciki. Auren Sadiq da ta shirya ta yi domin ceto rayuwar abbanta sai yake mata tamkar kitso da kwarkwata, ko kuma ta kira shi da riƙe da masai. Kallo ɗaya ta mishi ta watsar, fuskar ta babu walwala, ta miƙa mishi wayarsa, ta juyo tana ji yana kiran sunanta, ta yi banza da shi. Kamar wadda ta tuno wani abu ta dawo da sauri har tana tuntuɓe. Ya ware idanu yana kallon ta da al'ajabi. "Mene?" ya tambaya. Maimakon ta ba shi amsa tambayar da ya mata, sai ta jefa mishi tambayar da ita ce abin da ya dawo da ita. "Ya kuka yi?" Ya goya hannu a kirje yana sakin murmushi ya ce, "Ya ce in barki a nan in je in dawo da magabata na. Tare da sadaki ya ɗora mana aure. Daga baya na yi miki sauran abubuwa." Ta sauke ajiyar zuciya. Ya ce in yi maka godiya. Ya girgiza kai yana faɗin, "Babu komai, ni da za su bani tsaliliyan mata." Ta kalli gefe kawai cike da takaicinsa. Mahaifinta yana kwance a hannun Allah amma har yake iya mata barkwanci. Anya ko kansa ɗaya? Ta leƙa kanta a motar dangano ko dai ya zo da abin ne ya sha take gaya mishi ƙarya da gaskiya. Al'amarin sai na bata mamaki matuƙa ainihin. Sai dai abin da bata sani ba shine suna baro asibiti aka shiga da Abba tiyata, kuma alhamdulillah an samu nasara. Shi ya saka Sadiq yake a walwala. Wannan shi ake kira rashin sani wanda ya fi dare duhu. Da Salma ta san da haka, da ko da sama da ƙasa za su haɗe ne, ba za ta yadda da auren Sadiq ba. Tunda har an yi aikin, ai sai dai a yi ta bala'i buhu buhu. Yau da yunwa ciki ai gwara fitinar waje. Jinta ya shiru ya leƙa fuskar ta ce, "Kunya kika ji ne?" Ta harare shi ya saka dariya, kamar mai raɗa ya ce, "Ina son ki." Takaici ya hana ta magana ta kafe shi da idanu kawai.
Muryar ta babu walwala ta ce, "Ka tabbata idan zaka dawo ka taho min da dogayen hijabai har ƙasa, plain yard mara zani. Ban iya yawo da mayafi akan kafaɗata ba, ko kuma wanda da shi da babu duk ɗaya." Kafin ya samu zarafin amsa mata, cousins ɗinta maza suka fara shigowa da jarkunan man shanu, nono, ƙwarya ƙwai ɗau suna sa mishi a boot. "Ki mun godiya Baɗo," ta yi mishi banza. Ya ce, "Au, ina nufin Salamatu." Gani yana neman manna mata hauka ta juya zuwa ciki, ya bi bayanta da kallo yana murmushi. Kawai mai raɗa ya ce, "Ki yi haƙuri, matuƙar san da nake miki ne ya saka ba zan iya haƙura da ke ba. Na sani kina cikin matuƙar damuwa da firgici. Ni shaida ne akan shaƙuwa da ke tsakaninki da abbanki, da kuma burinki na son girmama umarninsa. Sai dai kash, san ki yayi min kamun kaza kuku, da har nake ji ba zan iya haƙura ba." Tana zaune ta yi tagumi, tana tunanin halin da ta baro Abba. Tana tsoron kada a kira ta a ce ya riga mu gidan gaskiya. Mutuwa tana akan kowa. Sai dai sabon da ta yi da abbanta da shakuwa da ke a tsakaninsu, ba ta fata rasa shi a rayuwarta. Ta gwammace ita ta mutu shi ya rayu. Ya zai mata uwa bayan uba da yake a gare ta, shi ya saka har lokacin take jin zafin abin da take shirin aikatawa na auren Sadiq, duk da saboda ceto rayuwarsa ne. Damuwar ta yi wanda Habbatul ta lura da rashin walwalarta. "Baɗi me yake damin ki?" Ta tambaya. Salma ta girgiza kai ta ce, "Babu komai." Tun da ya tafi ta kasa samun nutsuwa, tana tunanin halin da mahaifinta yake ciki. Shirye-shiryen biki ake sosai, ita ma ta sha gyara babu laifi. Daurewa kawai take tana murmushi. Amma tana cikin matuƙar damuwa da zulumi na halin da ta baro Abba. Duk da Sadiq ya shaida mata Abba yana lafiya. Bayan kwana 2, Sadiq ya koma tare da kawunnansa da wasu tsirarin abokansa a manyan motoci. Ƙarfe 1 na rana, ɗimbin al'ummar musulmi suka shaida ɗaurin auren Salamatu Safwan Salma Mahuta tare da angonta Abubakar Suleiman Sadiq. Bayan ɗaurin aure Sadiq ya wuce da Salma a bisa alfarma da ta nema wajen Baffa. Ta yi haka ne saboda ba ta son fallasa sirrin da yake tattare da auren. Lokacin da ta jiyo shelan maroƙa da yake nuni da an ɗaura, jiti gaban ta yana lugudan duka. A duk sanda Abba ya farga da inda kuɗin aikinsa suka fito da kuma abin da ta yi kafin samun kuɗin. Kuka ya kubce mata, ta kifa kanta a motar tana shashsheka. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta kwantar da bayanta a kujerar motar ta rufe idanu. Tana yi wa kanta jajen makomar rayuwarta a yanzu bayan auren Sadiq da ta yi domin ceto rayuwar abbanta. Ta ceci rayuwarsa ne da zumman maida wa kura aniyarta akan sadaukarwa iri daban-daban da ya mata a rayuwa. Sai dai inda gizo yake saƙa shi ne ta kasa tantance sadaukarwa ta yi ko kuma butulci. A wata mahangar sadaukarwa ce, amma idan ta juya akalar tunanin ta wani ɓangare, butulci da ke hangowa murara, butulci mai girman gaske. Abba ya yi sadaukarwa a kanta, ya tsaya tsayin daka a kanta, ya ba ta tarbiyya, ya wahala a rayuwa domin ya ciyar da ita. Ya yi fafutuka ainin domin ganin ta samu nagartaccen ilimi. Ɗaya daga cikin burukansa shine ta auri miji na gari wanda jikokinsa za su yi alfahari da ita. Sai dai yanzu da yake kwance a gadon asibiti, ta saka kafa ta hambare wannan burin ta hanyar auren Sadiq. A ɓangaren Sadiq farin ciki fal a ransa idan ya tuna Salma ta zama matar shi mallakinsa. Wace ce Salma? Sunanta Salamatu Safwan, amma ana kiranta da Salma. A ƙauyensa ana kiranta da Baɗo. Sunanta na Fulatanci kenan. Tana rayuwa tare da mahaifinta a cikin farin ciki kafin wani mummunan al'amari ya yi musu togiya. Sun dawo daga ƙauye, 'yan fashi suka tare mota hayar da suke ciki. 'Yan fashin sun so su afkawa mahaifiyarta da take kira da Ummi. Abba ya roƙe su su barta. A ƙoƙarin shi na kare ta suka yi mishi wannan mummunan ta'addancin wanda yake fama da shi har zuwa wannan lokacin. Bayan wani lokaci ta fara lura da rashin jituwa da ke faruwa a tsakanin iyayenta, wanda a ƙarshe Ummi ta nemi da ya sauƙe mata, shi kuma ya sake ta. Ta gudu ta bar sa bata sake waiwayensa ba. Abba ba shi da kuɗi, a gidan haya suke zaune. Baya da kuɗin da zai saka ta a makarantar boko. Wannan ya saka take zaune a gida. Wata rana shugaban wata makarantar kuɗi ya samu Abba akan ta samu gurbin karatu a kyauta ta hanyar wani Alhaji da ke ɗaukar nauyin karatun yara waɗanda ba sa zuwa makaranta. Makaranta ce ta masu kuɗi sosai, tun Abba yana kai ta akan kafaɗarsa har ta gane hanya. Tun ajin nursery suke ƙawance da Rumana, har suna ziyartar gidajen juna. Mamsi mace ce mai sauƙin kai, shi ya saka Salma ta ɗauke ta tamkar mahaifiyarta. Lokacin suna babban makarantar sakandare, Salma da Rumana suna zaune a harabar makarantar. Rumana ta da uku tana son ta fitar da amsa aikin lissafin da aka ba su, amma ta kasa. Ta dafe kai ta ce, "Na kasa fitar da shi daidai. Na kwatanta solving ɗinsa ta hanyar amfani da kowane method, amma abin ya ci tara." Rumana ta muskuta tana leƙen takardar ta ce, "Mu je Salim ya nuna miki." Salma ta taɓi baki tana kallon inda yake tana saƙo zance. "Wancan ne za mu je nuna mana? Kina ganin sa muskili mai girman kai marasa mutane da shi ɗaya?"
Da dai ɗan biyunsa ne wataƙila in yadda mu je. Rumana ta ce, da kuke gani. Ba tare ta ɗago ba ta ce, in gani. Rumana ta ce, ki ɗago ki gani. Tana ɗagowa suka haɗa idanu, yana kallon ta ya saka mata murmushi. Ta kawar da kai ba tare ta nuna alamar komai ba. Rumana ta ce, mu je. Cike da gajiya da maimaita magana ɗaya, ta ce, na gaya miki ba zan je ba. Ita wulaƙanci ne ba ta so. Rumana ta ƙyale ta, idan ta juya za ta dawo kan hanya ne. Ta yi iyakar ƙoƙarinta amma ta kasa fitar da shi. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, mu je, amma ke ce za ki yi mishi magana, ki min wannan alfarmar. Rumana ta yi dariya ta ce, kin ji ƙobar kenan, wa ya gaya miki Barna gabas take? Babu damuwa, zan taimaka miki. Salma ta kai mata duka ta goce. A tare suka yi dariya suka yi miƙe suka ranka ya zuwa inda Salim yake, tare da ɗan biyunsa Sagir. Rumana ce ta yi musu sallama suka amsa, ta ce, Salim, dama wani lissafi ne zaka nuna mana yadda za mu fitar da shi. Idanun Salim akan Salma ya ce, babu damuwa, ku zauna. Rumana ta zauna kusa da shi yayin da Salma ta zauna a gefenta. Cike da nutsuwa ya koya musu lissafin yana bi daki daki. Sun gane sosai. Salma ta fahimci inda take tafka kuskure. A tare suka miƙe, Rumana ta ce, mun gode. Ita ma Salma godiyar ta yi mishi. Yau ɗaya ta ji ya burge ta. Salim ya mata murmushi ya ce, babu damuwa. Suka ɗauki hanyar aji. Rumana ta guntse dariyar da ta taho mata ta ce, Salma, kin yi kasuwa. Kallon da yake miki akwai alamar tambaya a kan shi, kamar son keke. Salma ta yi mata kallon tara saura kwata ta ce, a ƙauna dai. Lokaci ne zai ba mu wannan amsar. Ya ke gani, dama na faɗa miki yana da sauƙin kai. Salma ta kutsa kai cikin ajin tana faɗin, na yadda yana da sauƙin kai. Kin gani miskilancin shi ne ba na so. Kin gani ko da saurayi ne ya ce zai nuna min shi miskili ne, rabuwa zan yi da shi, ya je ya ji da miskilancinsa. Soyayya ce babu dole. Idan baka iya mantawa da miskilancinka a gabana ba, to ko baka cancance ni ba. Ruman ta zauna tana faɗin, ƙawata kina buga capacity fa. Salma ta ajiye littattafanta akan teburi, ta zauna ba tare ta amsa mata ba, sai dai murmushi da ta yi kawai. Salim da Sagir suka miƙe suna tafiya a natse. Salim ya ce, tana da matuƙar kyau, ina son ta. Ya ƙarasa magana yana kallon ta ɓangaren da take a gefen taga. Sagir ya ce, ka tunkare ta da maganan mana. Ka sanar da ita kana son ta tun kafin wani ya riga ka. Ka zo kana cizon yatsa ina maka danne ƙirji. Ya ƙare magana yana dariya ce ƙiyanci. Salim ya kai mishi duka ya goce yana dariya. Ya nisa sannan ya ce, ina tsoro ne kada ta ce ban yi mata ba. Sagir ya dafa shi. Ka sanar da ita abin da yake ranka. Ina tabbatar maka da za ta karɓi soyayyarka. Sai dai abu ɗaya, kada ka ce za ka nuna mata miskilanci. Abu ne mai sauƙi ta baka da miskilancinka ta karɓi wani, sai dai ka ganta da wani. Salim ya jinjina kai yana fatan samun haske a shawarar da ɗan biyun nasa ya kawo mishi. Salma tana komawa gida ta cire uniform tare da ɗaura zani, ta janyo ruwa a rijiya, ta cika bokiti ta wuce da shi bayi, ta yi wanka. Ta shirya cikin wani koɗaɗɗen zanin atamfa tare da rigar t-shirt, ta share gidan, ta yi wanke-wanke ta wanke ban ɗaki. Abba ya shigo da sallama a bakinsa. Ta amsa tare da ƙarasawa, ta amshi ledar da ke hannunsa, tana mishi sanin da dawowa. Ya kasuwa? Abba ya amsa da alhamdulillah. Ki gafarce ni na baki da yunwa. Ta girgiza kai da ce, ban daɗe da dawowa ba. Ya zauna akan tabarmar da ta shimfiɗa mishi. Garin gwaki ne ki jiƙa mana. Ki haƙuri, wata rana sai labari. Ta girgiza kai ta ce, babu komai. Wasu suna can suna neman wannan ba su samu ba. Allah ya ƙara buɗe. Ya amsa da amin, yayin da tausayin ta ya kama shi. Duk inda yunwa take damunta ba ta nunawa. Hakan za ta haƙura ta jure. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara ne. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar cin wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.